Miya sunanka?
Abdulrahman.
Na'am?
Abdulrahman.
Miya sunan babanka?
Tasiu.
Tasi'u? Mamanka fa?
Sadiya.
Mi sunan garinku?
Abuja.
Abuja? Ya an kai ka zo nan Gusau?
Wani mai mota ya zo da ni, ya ce za ni wannan Zamfara, na ce eh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai kallo da saurare ka, kamar yadda muka dora muku a bidiyon wannan yaron kwanan baya, wanda muka ba ku labarin cewa wani direba ya ɗauko shi daga ƙofar gidansu daga cewa ya zo su je Zamfara, wanda kuma ya taho da shi a ƙaramar hukumar Zurmi a nan cikin Zamfara State, ya ije shi, ya ba shi kuɗi na 100 ya tafiyan shi, inda yaron ya kama kuka har mutanen anguwa suka ɗauke su kai shi ga mai hakimin, har dai ta kai ga local government, a kuma aka kawo mana shi a wannan ofishi namu na kare haƙƙin ɗan ƙungiya mai zaman kanta reshen jihar Zamfara, wanda cikin iyawa Allah mai girma ciyaman a Zurmi Local Government Algon ya ɗauki nauyin tafiya Kaduna, inda muka tada wani memba daga cikin wannan ofishi na human rights mai suna Junaidu Umar, wanda ya kai shi can ga wakilanmu da suke can Kaduna, inda kuma cikin iyawa Allah an samu ganin iyayensu. Ga ma kaɗan daga cikin jawabin su iyayen.
Hajiya Dawuna. Hajiya Zu. Ina Abdulrahman Dole.
So yanzu dai, malam, me sunanka? Eh? Tasiu Ibrahim. So gashi kagan sun zo za su yi handing ma a hand over min yaron nan maka. So kuma kana bidiyo ne yanzu, ko ba shi bane? Daga Zamfara. Kuma ga yaron nan na dai gan sun riƙe shi, kuma gashi sun baka shi, ko ba shi bane maganan gaskiya? To me za ka iya faɗi yanzu akan abin da ya faru yanzu?
Mun san yi hamdala ga Allah subhanahu wa ta'ala yadda Allah ya bayar da yaron nan kuma ya zo hannu na gari, hannun mutanen kirki. Alhamdulillah, na gode ma 'yan uwana musulmi da Allah ya haɗa ni da su, kuma ma'aikata gwamnati, mutanen kirki na gari. Na gode ma Allah, na gode ma Allah.
To. Ke baba, ke akwai magana da zaki iya yi ke ma?
A magana ɗaya ne, ina godiya, Allah ba da lada, Allah sa a mizani.
To. To ke fa, maman yaron fa? Me sunanki? Sadiya Muhammad. So akwai magana da ke ma zaki iya yi ko zaki dan abin gan ke ma issue naki? Akwai wasu da za a dawo da su ko? Su waye da waye? Waye kamar waye da waye?
Da Anas da Mubarak.
To kai kaji ina Anas yake, ina Mubarak yake? A makaranta ina? Zamfara Birnin Magaji. Wani makaranta suke?
Makaranta allo suke, makaranta Halliru Allo.
Makaranta allo. To kai kaji makarantar da suke, ka gane makarantar?
Eh to, na dai san garin amma ban san makarantar ba, sai ni jawabi na na ƙarshe wanda zan yi shi ne. Shi da mahaifinsu dai ji tsoron Allah.
Shine magana.
Kan abin da zai yi don Allah ya bari don Allah. Sannan kiwo ne Allah ya bashi, kuma Allah zai tambaye shi ranar kiyama. Kamar abin da ka faɗi haka ne. Dukkan abin da za ka shinhiɗa ga doron ƙasa to yana nan tare da kai. In za ka cimma abu, in alkhairi in sharri. Sannan ni a sunana kuma Janairu Umar, wanda an kai sani da a ofishin Human Rights Defenders. Daga can nake Zamfara zuwa kawo wannan yaro da hannun tashi ga mahaifin shi. Na je a headquarter ta 'yan sanda, mun yi magana da su, sannan sun kawo transfer ɗin mu kuwa wannan division naka a matsayin ka na shugaban wurin. Kuma na zo kuma an yi abin da ya dace, dama ni in dai sanar kuma in tabbatar da na kawo abin na hannunta muku, an hannunta mu uban yaro, kuma ga uban yaro ga ni gashi. Na hannunta mashi.
Alhamdulillah.
Muna roƙon Allah ya tsare gaba kuma Allah ya kiyaye.
Amin.
Ya ji tsoron Allah dukkan abin da zai, Allah ya taimake mu kuma da ayyukan da muka yi gaba ɗaya. Wassalamu alaikum.